Ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwa Yaya Bala. Duk ni na jefa ka cikin wannan yanayi. Laifina ne, ka yafe min Yaya Bala. Sannan ha ha ha, na ji gaba ɗaya ɗakin ya kashe wata mahaukaciyar dariya. Sosai na tsorata, nan take na fara waige-waige don ganin wanda ke dariyar, amma ban ga ko ɗan tsako ba. Maganar da na fara ji ana yi ita ce ta tabbatar min da cewa shugaban ƙungiyarmu ne. Muryarsa ce ba bambanci da ta wajen. Yana magana cikin dariya. Nusaiba kenan, shin ban gaya miki ba dama, ko kin ɗauka ƙarya nake miki? To ya kamata wannan ya zama izina a gare ki, ki kiyaye saɓa wa dokokinmu. Yanzu babban abin da ya kamata ki mai da hankali kuma ki kiyaye don kar ki rasa ranki shine kawo jariri. Don yanzu awoyin mutuwarki ne aka fara ƙirgawa. Dip na ji shiru. Maganganunsa sun girgiza ni matuƙa. Na ce turƙash, wata sabuwa in ji 'yan caca. Wai in ban kai jariri ba mutuwa gobe, lalle da matsala. Ina tunani ina shafa gashi. Ina tunani ina shafa gashi. Shafaffen mijina da aka mayar zakara. A haka har barci ya kwashe ni. Nan fa na ta mafarkai barkatai. Ban tashi farkawa ba sai wajen ƙarfe 8 na safe. Gari ya waye, jina na yi a cikin wasu takardu wanda sun cika gadon har zuba ma suke. Firgigit na miƙe a tsorace, na ɗauko takardun a hannu, na gwala ido ina kallo. 'Yan dubu-dubu ne sababbi kar. Na juya na kalli gadon da tsakar ɗaki, duk kuɗi ne. Iska ya kwasa ya warwatsar. Jin daɗi da farin ciki ne suka mamaye zuciyata. Wannan kuɗin daga ina haka? Lokaci ɗaya kuma sai murna ta koma ciki. Nan take na duƙufa neman zakara. Zakara ya ce ɗauke ni inda kika ajiye. Sama ko ƙasa na rasa zakaran nan, har ƙarƙashin gado na duba amma ban gan shi ba. Na fito tsakar gida duk na lalleka inda nake tunanin zai shiga amma baya nan. Kuka na fashe da shi mai tsuma zuciya. Nan take na fara wasu tambayoyi da ban san wa nake tambaya ba, balle na sa ran za a bani amsa. Shin wai yanzu shikenan na rabu da mijina, farin cikina, masoyina na annurin zuciyata mai haskaka idaniyata? Wai yanzu ana nufin mijina ne ya koma waɗancan takardun da na guji mai su na aure shi saboda son da nake mai? Wayyo, yanzu ya zan yi da rayuwata? Ta ya zan rayu babu kai? Ba a yi namijin da zan kalla a matsayin miji ba bayan kai, Yaya Bala. Na sake fashewa da kuka. Kamar daga sama na ji an ce, ba abun da rayuwarki take buƙata a yanzu sai ki cece ta, domin a yanzu awoyi ne kike da su. Ki sa a ranki in baki kawo jaririn da muka buƙata ba, yau shine wuninki na ƙarshe a duniya. Kuma na san zuwa yanzu dole ki gaskata zantuka na domin ƙwararren hujjoji sun bayyana a gare ki ƙururu. Wani tururin turnuƙin baƙin hayaƙi ne na baƙin ciki na ji ya cika zuciyata wanda ya kumbura ta suntum kamar ta fashe. Nan take na fara huci kamar mesa. A wani lokaci ne da a ce ina ganin shugaban 'yan mafiyan nan da ba abin da zai hana ni in kashe shi. Na tsane shi, na tsani ƙungiyar, na tsani mai son ƙungiyar. Ban san lokacin da na fara surfa masifa ba. Duk da baya ganina, bana so, bana so. Ba za a kawo jaririn ba, ku kashe ni marar imani kawai. Kuma Allah ya isa tsakanina da ku, ba zan yafe ba. Kuma duk kuɗin da kuka bani, duk kuɗin da kuka ban yanzu zan toya su, don ban ga amfaninsu ba, kuma ba zan kawo jaririn ba.
Ina jira ku kashe ni kamar yadda kuka kashe mijina. Ina faɗar haka na tashi a fusace na shiga ɗaki. Wani buhu na ɗauka na fara ɗura kuɗin da niyyar banka musu wuta na toya. Sai da na kwashe su tsaf na zuba a buhu har na ƙarƙashin gadon ban bari ba. Na zo fitowa kenan na ji magana a tsakar gida, kuma maganar maza samari. A tsorace na yi baya na ɓoye buhun kuɗin tukun na leƙa. Mai gidan da muke ciki muna haya ne ya gayyato 'yan daba. Fuskarsa ba annuri ba haske, balle ma neman murmushi a ciki. Samarin su uku duk ƙattai ne, majiya ƙarfi, madaka ƙarti, sai hararena suke suna hura hanci. Na fito cikin sanyin murya na ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" A tsawace ce, "Ba lafiya ba, aikin fi ni sanin me ke faruwa. Yau wata 3 kenan mijinki bai biya ni kuɗina ba. Tun ina haƙuri yau haƙurin nawa ya ƙare, don haka ko ina yake ya fito, ko dai ya bani kuɗina ko kuma wallahi in sa wannan matasan su yi fatali da kayanku waje." Haɗiyar yawu na yi, sannan na kakaro murmushin ƙarfi da yaji na shimfiɗa a fuskata na dubi Alhaji na ce, "Allah ya huci zuciyarka. Hakika ka yi haƙuri matuƙa kuma alhamdulillahi. Dama mai gidana ya tanadi kuɗinka ya ce in ka zo in baka, bari in ɗauko ma." Wani shegen kallo yake min, ya zuba min ido da alamar ya yi shiru ne don ya ƙure ƙaryata. Ɗaki na koma na ɗaga buhun nan na zaro kuɗin da ban san ma ko nawa ba ne, amma kuɗin za su kai 50,000 ko ma su fi. Na fita cikin fargaba na miƙa mai kuɗin ina cewa, ya ce ka ɗauka iya kuɗinka na wata ukun ka kawo na ajiye mai sauran. Alhaji yana murmushi ya ga kuɗi masu gidan rana, yana karɓa ya lissafa. Daga bisani ya kalle ni ya ce, "Yarinya, Allah ya taimake ki yau. Ba don kun biya kuɗin nan ba yau da kin ga wulaƙanci irin wanda baki zata ba." Bayan ya ɗan tsagaita ya ci gaba da cewa, don Allah yanzu, don haka yanzu kin tsira, kuɗin nan kuma na ciri na wata 3 kuma na ɗauki sauran a matsayin na wata 6, domin ba zan yarda in ba da canji ba yanda mijin nan naki ya yi faɗar babu kamar wanda aka wanke wa hatimin talauci. In ya dawo ki ce mai na zo na karɓa, Allah ya rufa muku asiri. Da faɗar haka ya juya, 'yan daban shi suka rufa mishi baya. A nan tsakar gidan na zauna kan kujera ina tunanin yadda kuɗin suka zama mana bala'i a rayuwa. Kuɗi a wannan zamani suna raba dangantaka, raba aure, raba 'yan uwa da uba. Kai kuɗi yanzu in suka yi yawa har mahaliccinka suke raba ka da shi. Godiya na yi ga Allah da ya sa ban toya kuɗin nan ba, da na ga tashin hankali. A zuciyata sake-sake nake kawai ta ina zan rama abin da shugaban 'yan ƙungiyar nan ya yi min, don har yanzu ban yanke shawara ba. Shawara biyu nake, in bari in ƙi kai jaririn in mutu, ko kuma in kai jaririn kuma in rama abin da aka yi min na kashe mar miji. Rama abin da aka yi min na kashe min miji. Inyar, inyar, kukan ɗan jariri na ji yana tashi daga gidan Maryam kenan. Wato kukan jaririyarta. A guje na tashi na nufi wajen katangar da ke tsayina baya isa in gano ciki. Na ɗauki turmi da sauri na leƙa. ‘Yar jaririya ce kwance a cikin farin zani, tana sanye da kayan sanyi a tsakar gida kan tabarma, kuma gidan na ga babu kowa. Nan fa duk na rikice ina shawarar yadda zan sato yarinyar nan. Da gudu da gudu gudu na nufi ɗaki, na sako ƙatuwar hijab ɗina, na fita sumai sumai ina waige waige. Ba kowa a unguwar, na shiga gidan Maryam Har yanzu dai yarinyar ke kuka kuma ba kowa a gidan. Ina zuwa na sa mata yatsa a baki, ta zaci mamanta ne. Nan take ta yi shiru, na kuwa samo ta a cikin hijab. Tafe nake ina waige-waige, tafiya ce ta munafurci da tsoro. Na san cewa in aka kama ni kuma aka gane ƙudurina to fa tawa ta ƙare. Ba ni da ta cewa. Na san ni ma aka babbake ni da wuta an min ƙaramin hukunci. Hakan ta sa nake ta sauri na je na shiga gidana, na ji an kira sunana. Nusaiba, ban tsaya ba balle na juyo. Na ji dai muryar mace ce. Ina shiga gidan na banka ƙyauren na sa sakata har biyu. Zuciyata sai bugun tar-tar take. Lallai na cika mai ƙarfin hali. Na jinjina wa kaina. Wayar da ke maƙale a jikina na fiddo na kira. Duka ɗaya ya ɗauka. Cikin azarbaɓi na ce, ka yi sauri ka zo ga fa jaririn na sato. Kai amma na ji daɗin wannan canja shawara da kika yi Nusaiba. Kin ceci kanki. Ga ni nan zuwa. Amma kafin in zo, tunda a gidan kike ina so ki yanka jaririn. Dum na ji gabana ya yi wata irin faɗuwa. Yankawa? Na maimaita. Eh Nusaiba, haka na faɗa ki yanka shi. Jikina ya yi saƙalau na katse wayar. Wani gwabron numfashi ne na sauke. Nan take na shiga sake-sake a zuciyata. Shin in yanka jaririyar nan ko kuwa? Ta ɗayan ɓangaren kuma wanda ya kira ni ɗin nake tunani, na dai ji muryar mace amma ban san ko wace ce ba. Wata muguwar marar imanin zuciya wacce ta saba saka ni a cikin asha. A wannan karon ma ita ce ta bani shawarar in yanka jaririyar don gudun saɓawa ogan ƙungiyarmu. Da ke na saba yarda da shawarar wannan azzalumar zuciya, haka yanzu ma na aminta na bi zaɓinta. Kai tsaye na nufi kicin na ɗauko dalleliyar wuƙa wacce ba a daɗe da waso min ita ba a kasuwa. Jaririyar na ɗauka na sa a robar wanka gudun kar jini ya ɓata min gida asiri ya tono. Kujera na ɗauko na zauna a kai, hannuna riƙe da wuƙa, na sa robar jaririyar gaba ina ƙare mata kallo kamar wacce za ta yanka kabewa ko fere doya. Kamar su ɗaya sak da maƙwabciyarmu Maryam. Duk da yau kwanan jaririyar 3 da haihuwa, amma sai ka rantse ka ce ta yi sati 3 ko wata, domin a ƙoshe take ɓulɓul. Kallonta na yi zuciyar nan tawa ta ƙara tunzura ni. Nan take na ji wani sabon rashin tausayi da rashin imani sun ziyarcen lokaci guda. Ban yi wani tunani halin da mahaifiyarta za ta shiga ba. Na ɗaga wuƙa da niyyar tsinke mata wuya. Cik na dakata sakamakon jin ana ƙwanƙwasa ƙofar gidana da ƙarfi.